الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau dai muna 8 ga watan Jumada Athani, shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya daidai da 10 ga watan 12 na shekara ta 2024 miladiya. Kamar yadda aka saba, a yau muke gabatar da karatunmu na fiqhul wadih min alkitabi was sunnati ala madahib al-arba'a. A karatun da ya gabata mun tike a inda malamin mai littafin ya kawo mana cewa makaruhi ne mutum yana yin sallah ya rintse idanunsa, sai dai idan buƙatar hakan ce ta kama. A jerin abubuwan da ake kyama a cikin sallah, wadda akan na tara muka tsaya, kuma yau za mu tashi a na 10. Na 10 cikin abubuwan da ba a so mai sallah yake yi shine, malam ya ce wa yukrahu karahatu tanzihiyya. Ana kyamar yin hakan, kuma kyama ce domin a tsarkake maka sallar ka ta zamto ba ta da wani matsala ko kaɗan. Shine at-tankisu fil qira'ati inda al-malikiyya wal hanafiyya wa jamhur fuqaha. Ba a so ake yin abin da ake ce masa at-tankis, ma'ana kwan gaba kwan baya kenan. Abin da ake nufi da tankis shine mutum ya karanta sura a sallah a raka'ar farko, sannan kuma a raka'a ta biyu maimakon ya iyo ƙasa da ita sai ya koma can sama da ita, ya ɗauko wata surar. To shi ake nufi da tankis. To saboda haka a malikiyance da kuma mazhabar Imamu Abu Hanifa da kuma wasu mafiya yawa daga cikin malaman fikihu suka ce makaruhi ne. Wala yukrahu inda Shafi'iyya, amma a mazhabar Imamu Shafi'i suka ce ba makaruhi ba ne ba. Abinda nake nufi shine mutum kamar ya karanta iqra'a a raka'ar farko, sannan kuma da ya tashi a raka'a ta biyu sai ya karanto wattini, ita wattinin a sama take, a sama da ita take. To shine a malikiya da Hanafiya suka ce wannan makaruhi ne. Amma a mazhabar Imamu Shafi'i ba matsala idan ka karanta qul a'udhu birabbin nas a raka'ar farko ma, a raka'a ta biyu kuma ka karanta qul huwallahu. A Shafi'iyya kenan. Saboda abin da suka ce li adami wurudin nas sarihun fi zalika, wai ba a samu wani hukunci wanda yake a fili wanda ya hana hakan ba. Yace lakin Ibn Mas'ud kama yuzkaru Ibn Qudama, sai dai Abdullahi dan Mas'ud ya yi bayani akan haka kamar yadda Ibn Qudama ya faɗa, ya ce su'ila amman ya ƙara al-Qur'an mankusan, an tambayi Abdullahi dan Mas'ud Akan wanda yake karanta alqur'ani yake yin rubos. Shine tankis kenan, rubos, wanda yake karanta qur'ani yake yi da baya da baya. Faqala, sai ya ce zalika mankusul qalbi, ya ce wannan shi ma zuciyarsa kamar yadda yake tura qur'ani da baya da baya, shi ma zuciyarsa tasa ita ma haka take tafiya, a karkace take. Shine za a ƙare mana bayani akan shi wannan tankis ɗin. Ya ce wa suratu tankis fil qira'a, yadda tsarin tankis yake a karatu shine an yaqra al musalli fi raka'atil ula suratul qadari masalan. Yace misali kamar mutum ya zo ya karanta inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, wa yaqra'u fi thaniya suratul alaq, raka'a ta biyu kuma sai ya karanta iqra. Ma anna suratul alaq fawqa suratul qadr, cewa ita suratul alaq iqra kenan a sama da inna anzalnahu take, walaysat tahtaha, ba a ƙarƙashin ta take ba. Shine at-tankis din kamar yanda na faɗa a farko. Malam ya ce wal mustahabbu, abin da aka fi so shine an yaqra al musalli fi rak'ati ath-thaniya suratul lati takunu tahta suratul lati qara'aha fi rak'ati al-ula. Abinda aka fi buƙata wanda yake shine mustahabi, ana son yin hakan, shine mutum idan ya karanta sura a raka'a ta farko, to idan ya tashi raka'a ta biyu an so a ce raka'a surar da zai karanta a ƙarƙashin wannan surar da ya karanta ne a baya take a raka'ar farko, a ƙarƙashin ta kenan. In ka ɗauko lissafin ƙur'ani daga Baƙara zuwa Nasi, ta nan yake faruwa. Amma idan a karatun yara ne, ai daga Nasin ake farawa a yi sama, a tafi, a tafi, a tafi. Shi yasa za ka ga idan yara suna tilawa, kamar ka ce su ɗauko daga amma su kawo nasu, in suka ɗauko daga amma suka kawo nasu, bayan sun yi nasu ma sun yi Fatiha, wai ita ce ta ƙarshe. Nan ko ba su san in aka karanta Fatiha kuma an so a ce he ka ɗauko Baƙara ko izu biyu kai a cikinta in ka kai Fatiha. Amma zai ga he su ɗauko, in suka zo minal jinnati wan nas sai a bismillah kuma sai a karanta Fatiha, wai sai a zo kuma a ce an gama. Ai tun da ka karanta Fatiha kuma ka sake buɗe karatu kuma sai ka ɗauko Baƙara tukun ka ɗan yi ko da ɗan shafi biyu ne ma a lalace. So saboda haka an so a ce mutum idan ya karanta a sura a raka'ar farko, to a raka'a ta biyu ana buƙatar ya zamto ta ƙarƙashinta, ta ƙasanta za a karanta. To sai kuma waɗansu malaman suka ce shi wannan ka karanta sura idan ka tashi a sallah kuma ka karanta ta sama da ita, suka ce ba shi ne tankis ɗin ba. Wakila sai suka ce innal miradu bitankis al makruh, aka ce abin da ake nufi da wannan tankis ɗin, wato rubos a karatu wanda yake abin kyama sosai, shine an ya qara'a akhir surati fi rak'ati al-ula wa awwaliha fi rak'ati ath-thaniya. Shine ce bal huwa al-rajih inda aksar ahli al-ilmi. Yace abin da ake nufi da at-tankis wanda aka hana din shine kawai kamar mutum ya zo a cikin sallah sai ya karanta ƙarshen sura a raka'ar farko. Kamar misali za ka karanta la uqsimu bi hadhal balad, kawai sai ka fara ka ce falaqata hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba, har ka je ka ƙarshen sura a raka'ar farko. Da ka tashi raka'a ta biyu kuma kawai ka ce la uqsimu bi hadhal balad, ka ɗauko farkon surar, sai da ka zo ka falaqata din sai kai ruku'u kai sujjada. To wannan shine aka haramta ma, aka karhanta, domin bai kamata a ce ka fara datsar ƙarshen sura ka karanta a raka'ar farko ba, sannan kuma bayan ka kai raka'ar farko za ka yi ta biyu kuma ka ɗauko farkon surar kuma. Sai dai abin da ake so shine ka fara karatu A farkon sura. In ka shiga cikinta sai ka datse karatun, ko ka kai aya ne ko baka kai ba, ya halatta ka datse karatun, kai ruku'u, kai sujada. In ka tashi sai ka ɗora daga ayar da ka tsaya, shi aka fi so. Sannan ya halatta mutum yana cikin karatu a cikin surar gaba ɗaya sai network ɗinsa ya ɗauke, karatun ya ƙi daɗi, zai iya ajiye ta ya canzo wata surar. Ita ma an ta ƙi, ya ajiye ta ya canzo. A haka yana ta lalaba har ya samu wacce ya daidaita, suka daidaita da ita. To saboda haka abin da ake nufi da attankis shine mutum ya karanta ƙarshen sura a farkon sallah, a raka'a ta farko, sannan a raka'a ta biyu kuma ya ce zai karanta farkon surar. To shi ne ma malamai suka kira da attankis, kamar yadda mafiya yawan ahalil ilmi suka rinjayar da wato batunsu akan wannan. To wannan shine bayani a taƙaice akan attankis. Daga nan kuma sai mas'ala ta 11 dangane da ababen da aka karhanta a cikin sallah. Malam ya ce wai kurahu at-tasa'ubu fi salati. Makaruhi ne kana cikin sallah ka dinga hangama hamma, ha ka hangame baki kai ta hamma, makaruhi ne. Me dalili? Aka ce li anna tasa'uba min ash-shaytan, saboda daga shaydan take kawai ita hamma. In dai kaga kayi hamma to shaydan ne kawai. Wani zai ce idan kaga mutum yayi hamma ɗayan biyu, ko dai bacci ko yunwa ko gajiya. To dukkaninsu waɗannan abubuwan shaidanu ne. Ba ma babbar shaiɗaniya da tafi yunwa, ko akwai shaiɗaniyar da tafi yunwa shaiɗanci? A cikin shaidanu akwai shaiɗaniyar da tafi yunwa? Babu. To kuma ga shaiɗan mai sa bacci, musamman in za ka yi karatu sai ka ke hamma, babban shaiɗan kenan. To ga kuma shaiɗaniya gajiya wacce za ta yi maka jikinka ya luƙi, ka rasa ma inda ka yake maka daɗi, kowace gaɓar taka ciwo take. To duk lokacin da kana hamma daga shaiɗan ne. Malam ya ce fa in galabahu, idan mutum ta rinjaye dole sai ya yi hamma, to abin da ake so ya yi shi ne falyakzim mastata, ya kame bakinsa daidai gwargwado. Dama idan mutum zai hamma hannunka za ka saka ka riƙe bakin naka, kar ka yadda ya buɗe. Sannan kuma kar ka sake kake yin hamma baka tare bakinka da hannunka ba, kawai ka hangame baki gaba ɗaya. To a zahirance ko wani abu bai shiga ba, a baɗinance wani abin ya shiga. Bari mu kawo maka a zahirance. Za ka iya hangame bakinka kai hamma, ƙuda ya faɗa maka. Iya ƙuda in ya faɗa maka za ka ji ba daɗi. Za ka hangame bakinka kana hamma, iska ta shiga, wata cutar ta zo da wata cutar ta shiga cikinka gaba ɗaya. To a baɗinance kuma wannan wajibi ne, duk wanda ya yi hamma bai rufe bakinsa ba, to dole sai shaiɗan ya shiga bakinsa kawai, ba wani makawa kawai. Kana yin hamma tunda daga gare shi ne, kuma shi shaiɗan yana gudana a jikin ɗan adam duk inda jini yake gudana. Ya jari majarar dam, yana gudana a duk wata jijiya da jini yake gudana, to shaiɗan shi ma yana shiga nan. Saboda haka za ka iya hangame baki kana hamma ya yi tsalle ya faɗa. Kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa shaiɗan duk duniya ba shi ƙazanta, domin saboda tsabar ƙazantarsa lokacin da kai za ka kwan a shimfiɗa, to shi kuma sai ya samu inda majina take, a nan zai je ya kwanta. Majina ita ce shimfiɗar shaiɗan. Idan ya ga dama bola cikin ba haya, nan ne shimfiɗarsa, nan zai je ya kwanta. To kuma kawai ya zo da ƙazantarsa da komai, ka yi hamma ka hangame baki baka rufe ba, shi kuma ya yi alkafara ya faɗa bakinka, ya yi ƙundin bala kenan. Fa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama at-tafa'ub min ash-shaytan At-tasa'ub fi salati min ash-shaytan, hadisin Abu Hurairah kenan. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hamma a cikin sallah kai tsaye dama daga shaytan take. Fa idza tasa'aba ahadukum falyakdhim mastata. Idan ɗayan ku zai hamma yana cikin sallah, lalle ya kame bakinsa, ya riƙe bakinsa daidai gwargwado. Hadisin Muslim kenan. Daidai gwargwado ka riƙe bakinka kar wannan hammar ta buɗe. Malam ya ce fa alal musalli wa ghairihi, yana da kyau akan mai sallah da wannan sa da wanda ba mai sallah ba kenan. Idza tasa'aba, idan mutum zai yi hamma ne, an ya sudda famuhu, ya toshe bakinsa, bi batini kaffihi al-yumna, da bayan hannunsa na hagu au na dama, haka ka toshe bakinka. Aw bi zahir al-yusra, da cikin hannunka na dama, shine batin, bi batin kafihil yumna, da cikin hannunka na dama, ma'ana tafin hannunka, sai ka rufe bakinka. Aw bi zahiril yusra, ko kuma da bayan hannunka na hagu. Hi hannun hagu in za ka toshe bakinka kana hamma, bayan hannun ake sakawa, hannun dama kuma ake saka a ciki. Saboda dalili, ai hannun hagu da shi kake ta abubuwa waɗanda suke na najasa, da shi kake wankewa. Saboda haka bai kamata kuma ka toshe bakinka ba. So saboda haka idan mutum zai yi hamma, inda hannun dama zai tare bakinsa, sai ya saka gaban hannunsa, cikin hannun kenan, ya rufe bakinsa. An kuma da hannun hagu ne, wataƙila daman akwai wani abu, ko kuma lokacin dai kana cin abinci ne da hannun, to in za ka toshe bakinka da hannun hagu, bayan hannun ake sakawa a toshe baki. To wannan shine kaɗai zai ma maganin sheɗan. Sannan kuma babu wani abu da ake faɗa. Kamar mutum ya hanga baki yana hamma kuma yana a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kaji a'udhu daban, hammar daban. To kawai hamma abin da Annabi ya ce, ka rufe bakinka kawai. Rufe bakinka kawai za ka yi, shine abin da aka ce. Sai abu na 12 wanda yake makaruhi ne a cikin sallah, mutum ya bari yana sallah kuma hakan ta riƙa faruwa da shi. Shine malam ya ce wa yukrahu fi salati mudafa'atul akhbathani ko akhbathina. Makaruhi ne a cikin sallah mutum ya bari ba haya ta ciyo shi ko bawali. Kabasan nan guda biyu ya ciyo ka, ba haya ko tusa, ko kana jin mummunan bawali, amma kuma ka zo ka shiga sallah a haka. Malam ya ce abin da ake nufi da mudafa'atul akhbathina shine ay mughalabatul bawl wal ghaib wa huwa al Bazzar. Yace wato ba haya ta galaba akan ka, kaji kaman kaya a wando da hi da fitsari, shine takalli kenan. Malam ya ce wa yulhiqu bihi ma mughalabatir rih, sai kuma rihi, tusa ta galaba akan ka, ita ce take biye da su. To ba a so mutum yana jin ba haya ya zo ya shiga sallah, har abada ba zai taɓa samun nutsuwa ba. Allah Allah zai yi sauri a gama, ana gama kuma ka gani ya fita a guje. Akwai waɗanda da dama ana idar da sallah kuma sai su haura daji ko su tafi bayan gida, masai kenan. To saboda haka lokacin da ka tashi za ka yi sallah, za a yi sallah a lokacin duk wata buƙata da kake da ita ka je ka zazzagar da ita, sai ka yi sallar ka a nutse. Amma dai baka zazzagar da wata dukkan buƙatunka ba, to za a yi sallah ne kai baka ma san inda za a yi sallama a tambaye ka a ce wacce sura aka karanta a raka'a ta farko, ba za ka iya faɗa ba domin ba a nutse kake ba. Malam ya ce faman kana bihi hasr baulun Aw Bazzar aw rihin, yanbaghi alaihi an yazila hasrihi qabla an yadkhula fi salati hatta yadkhulaha wa qalbuhu mufarrigun li dhikrillah. Duk wanda ya kasance yana da damuwa ta bawali ko bahaya ko tusa, to ya dace a gare shi ya kawar da su tukunna kafin ya shiga sallah, ta yadda zai shiga cikin sallar nan tasa zuciyarsa tana wato nishaɗance da ambatan Allah ba tare da akwai wani abu a ciki ba. Kana sallah kan zuciyarka tana maka wasu wasan gaba haya kana ji. Da so ake ka shiga sallah zuciyarka a karkaɗa take, ambatan Allah kake so ka yi fes take. Malam ya ce wal karahatu huna karahatu tahrim, wannan hanin fa da aka yi haramci ne, hani ne na haramci ne, haramun ne. In kana la hasru shadidan yashtaghilu qalbuhu an salat, in ya kasance wannan wato damuwar da take cikinsa bai zubar da ita ba, in mai tsanani ce ya ciyo shi sosai, wadda zai iya shagaltar da zuciyarsa akan nutsuwar sallarsa. Wa illa in kuma matsuwar ba ta kai ga har ya fita daga hayyacinsa ya kasa nutsuwa daga sallah ba, fal karahatu tanzihiyya, wannan karhancin da aka yi an karhanta ne dan ya zamto an tsarkake maka sallarka, kada damuwa ta shiga ciki ko kaka. Malam ya ce wa qad warada an-nahyu wa qad warada ahadithun kathira tufidu an-nahya an ad-dukhul fi as-salati bi hadhihi al-hal minha. Yace an samu hadisai da suka tabbata waɗanda suka ba da wato fa'ida sosai akan hani akan shiga sallah da wannan hali. Daga cikin hadisin akwai ma rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi an Abdullah bin al-Arqam kenan. Qala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza arada ahadukum an yadhhaba ila al-khala'i wa qamat as-salah falyabda bil khala. Idan ɗayanku ya nufaci tashi zai yi sallah, ko kuma idan ɗayanku ya nufaci zuwa ba haya, yana jin ba haya zai je ba haya, amma kuma wa qamati salah, an yi iqamar sallah, an ce qad qamati salatu qad qamati salah, to duk da haka aka ce falyabda bil khala, ya fara zuwa ba hayan nan. Ka ji duk muhimmancin sallah, sai ya tafi ba haya. Kaga ka samu dama kenan kai mai lafar wa sallah. Daga an yi sallama an ganka ka zo daga baya an ce kai daga ina, ka ce ba haya ka je. To daga nan sai a tafke ka a ce ka saita alam ɗinka kuma, dan ba ƙyale ka mu za mu yi. Linkar ka za mu yi mu ce ka saita alam, ka daina barinsa yana zuwa lokacin sallah. To amma dai za a yi ma uzuri a ce kar ka sake ne, amma ka saita. Ka san ita ba hayar akwai tana ɗaukar saiti ba. Duk lokacin da ka saita ta ita a haka za ta ke tafiya. Configuration setting kenan. Yana nan a cikin waya, configuration setting.
Musamman ma lokacin cin abincin ka yayi.
Ƙwarai da gaske. To ɗan adam ma yana da configuration setting. In ka saita, ka saita lokacin da babu wani uzuri da kake da shi mai ƙarfi, ya ka sauke nauyinka. To kaji kamar yadda aka ce idan aka kira sallah, an tada iƙamar sallah kuma an kawo abinci, Annabi sai ya ce ku fara da abincin kafin ku yi wannan sallah. To shi ne kuma waɗansu sa'a cicin kawai daga jin wannan magana sai suka ce wai ci ya fi sallah. A ina?
Ci ne gaba da sallah.
Wai shi ne gaba da sallah. Kawai dan an yi wa cin alfarma dalilin da ya sa. To yanzu misali da mai da mota wanne ne ya fi wani kenan? Mota ta fi mai. To amma duk da haka motar ba za ta tafi sai da wannan man. Saboda haka baya nuna cewa tunda ba za ta tafi sai da shi to ya fita, ai ba zai yiwu ba. To haka shi ma ci da aka ce ba za a samu nutsuwar sallar ban ba ci ba, baya nuna cewa ci shine gaba da sallah. Kawai an dai fifita shi lokacin da kake jin yunwa kuma ga abinci an kawo, to maimakon ka je ka yi sallar kana yin ta cikin wasuwasi, Ba nutsuwa kana tunanin lauma, gwara ka tsaya ka ci tukuna ka nutsu.
Ba nutsuwa.
Saboda an sha ganin misalai daban-daban. Akwai limamin da aka ce an je ana cikin za a yi sallar isha a majalisa, irin limaman majalisar nan. Aka ce to tun da dai an kawo abincin nan kuma ci tuwon nan ai. Aka ce a malam mu yi sallar, kaga muka yi ba mun huta ba sai mu ci tuwon mu, muka ci sai ai tafira kuma shikenan. Duk aka rinjaye shi ce to shikenan ku yi sallah. Aka zo ana sallah, ana sallah, raka'a huɗu za a yi, sai da aka zo a zaman tahiya ta ƙarshe fa, maimakon ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kawai ya ce to ai yanzu sai a ci tuwon kuma ko tunda mun yi da sallar. Bai ba ya sallama ba fa. Kaga sallah ta riga ta ɓaci kuma. Aka ce to malam fa dole sai dai a bata takan nan fa. A ci tuwon kuma a zo a yi sallah, kaga sun ɓata lokacin su a banza a wafi. Da sun ci da hike nan ya yi a nitse. Saboda haka duk lokacin ai jikan malam ma ya ce duk lokacin da ka ce Allahu akbar ka tuna lauma, to dole za ka ji ka yi sallama kawai. Saboda yana da muhimmanci. So sannan bayan haka to ita ma ba haya duk lokacin da ka ji ta, ko da an tada iƙama sallah ka haƙura. Ba tsoron Allah ba ne ba ka ce bari ka je kai sallar kuma ga ba haya a cikinka. Ba tsoron Allah ba ne ba. Haramun ma ka aikata. Malam ya ce wal khala'u kinayatun anil an tabawuli wa tabarruzi. In aka ce al khala ana nufin keɓewa kenan, khalwa. To kinaya ce aka yi. Kasan musulunci yana da kunya. Eh, shi addinin musulunci yana da kunya, baya fito da abu baro-baro. Duk lokacin da aka zo za a yi magana wacce ta shafi tsaraicin ɗan adam, zai wahala ka ji musulunci ya fito ya bayyana abin baro-baro, ya yi kinaya. To abin da ake nufi da alkhala shine kinayatun an tabawuli wa tabarruzi. Kinaya ne, alkunya ce aka yi akan bawali da bahaya. Eh, mu ma haka ba za mu, in muka ce bawali da bahaya duk an gane, ba sai mun faɗi sunan yankan ba ma. Mu ma mai alkunya irin ta musulunci. Wa ma rawahu Ahmad, da kuma hadisin da Imam Ahmad ya rawaito shi, an sayyidatuna Aisha radiyallahu anha qalat sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul la yusalli bi hadrati at-ta'am wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan ay yughalibuhu al-bawl wal gha'ib. Kaji hadisin ma da muka ta bayani har ya zo ga yanzu. Nana Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba kada mutum ya sake ya sallah yayin da aka kawo abinci. In dai an kawo abinci, an tada, za a tada sallah, aka leƙo aka ce abincin ya gamu an zuba, to ku zauna ku ci abincin nan tukunna. Wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan, sannan kuma kada mutum ya sallah a lokacin da bawali da bahaya suka takura masa. Lalle lalle ya tsaya ya sassauta damuwarsa tukunna. Sauban maulan Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ya ce salasatun la yahillu ahadun an yaf'alahunna. Na farko akwai guda, ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu abubuwa guda uku wanda bai halatta mutum yake aikata su ba. Na farko shine ya ce la ya ummur rajulu qauman fa yakhussa nafsahu bid-du'a dunahum fa in fa'ala faqad khanahu. Yace kada mutum ya sake limanci mutane, ya mutane limanci, kuma ya keɓance kansa da addu'a yana rabbi gifirli wal walidayya rabbi rahmuma kama rabbani sagira. Hi kai Allah kai mun gafara ni da iyayena, ka gafarta musu kamar yadda suka rene ni ina yaro ƙarami. To kada kai wannan addu'ar wacce ta keɓanci kanka kai kaɗai. Duk wanda ya wannan addu'ar, Annabi ya ce ya ha'inci mamunsa. Abinda za ka ce dai ka ce rabbana gafir lana, ya Allah ka gafarta mana. Eh, rabbana gafir lana wal walidina Walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Ya Allah, ka gafarta mana mu da iyayenmu duka. Kaga ya saka da shi da sauran mamu kenan. To shine in yi haka bai ha'ince su ba, amma in dai keɓe kansa da addu'a ya ha'inci mabiyansa. Eh. Sannan abu na biyu, annabi ya ce wala yanzuru fi qa'ri baitin qabla an yasta'dina. Kada mutum ya sake ya kalli tsakar gida ta mutane kafin ya sallama. Misali, za ka zo gidan mutum, wai ka zo tsakiyar gidan kuma ka ce salamu alaikum, to wannan sallama ta bata da wani amfani. Abinda ake buƙata, Allah subhanahu wa ta'ala ta ya ce la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'dhinu, hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Ma'ana tasta'zinu kenan, wannan tasta'nisu din kenan. Sai ka yi sallama. Wai shine shekarun baya yaran mu muka ce ka'ida idan kai sallama sai ka ce na shigo, sai su yi ta dariya, ji suke wani sabon abu ne. Kuma dai inda suka je suka ɗabbaka, an sha zuwa ina gida sai a ce assalamu alaikum mu shigo, wai matan shi su kama dariya, an zo da sabon abu, me kuma na shigo bayan gidanku ne. To ƙa'ida idan za ka yi, in za ka shiga gida daga waje za ka yi sallama tukunna, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Idan aka amsa to kaga shi kenan mutum ya shirya ka zo masa gidansa kenan. Amma in ka ji shiru to bai shirya ka zo masa ba, sai ka koma. To amma mu yanzu duk wannan ladabin da wannan ƙa'idojin ba ruwanmu da su. Kawai sai mutum ka ga ƙaton mutum magidanci kawai ya shiga gidan mutum ba wani abin nan, sai ya shiga tsakiyar gidan zai ce assalamu alaikum. Wani ma kenan. Annabi ya ce fa in fa'ala faƙar da kala, in ya shiga gidan, in ya kalli tsakiyar gidan ko da ta katanga ne in ya kalla, to kawai shi kenan ya aika, ya shiga kawai. In dai ka kalli tsakiyar gida to ka riga ka shiga kawai. Shine abu na uku, shine ya ce wala yusalli haqinun hatta ya takhaffafa. Kada mutum ya yi sallah yana jan bawali da bahaya har sai ya je ya sassauta, ya rage su. Ka san ragewa ake, ai ba duk suke zubowa ba, rage lodi kawai ake. To akwai hadisin da ya ce idan mutum ya shigo, duk mutumin da ya leƙa ma gida, ya leƙa maka gida kawai idan dai kuka haɗa ido da shi, in ka ɗauki dutse ka saita daidai idonsa, ka tsiyar, ka jefe shi, ka tsiyar masa da ido, ba wani abun nan, ba kisasi, ba kafara, ba kisasi, ba hukunci. Ko an je kotu wajen alƙali za a yi wal juruha qisas ɗin nan, wal aini bil aini. To in za a yi kawai sai ka ce a gidana ya leƙa min ba tare da izini ba, alƙali ko ruhi zai yi, a ce ai ya gama mai hukunci in dai shari'ar musulunci za a yi. A musulunce duk mutumin da ya leƙa ma gida ba izini, ka gani, ka ga idansa a gidanka, ya zo wa gidanka ido, kawai ya halatta ka ɗauki dutse ka jefe masa ido ya tsiyaye.
Hukuncin.
To kaga hukuncin ai hukunci ne mai tsanani. To saboda haka bari mu dakata a nan gobe. Har yanzu ba mu gama magana akan wannan na 12n ba. Na 12 ne wanda muke magana a kansa, to za mu tsaya a kansa. Mun zo ta gaban ne. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya datar da mu akan abin da muka faɗa na daidai, ba mu lada, wanda muka kuskure kuma muna addu'a Allah ya yafe mana. Marasa lafiyar mu muna roƙon Allah subhanahu wataala ka ba su lafiya, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya kuma muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya gafarta musu. Dukkan matsaloli da suke fuskantar wannan ƙasa ta mu muna addu'a Allah subhanahu wataala kai mana maganin su. Muna tawassuli da kyawawan ayyukan mu, ya Allah ka karɓi ibadun mu baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.